Alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna A Dalilin Kishiya, kashi na 11 na marubuciya Sakina Yazid, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Sai da ya gama cin abincin sannan ya shiga ban ɗaki, bai kula da wayar ba, don haka saura kaɗan ya taka ta. Ya kalli wajen ya murmushi tare da jijjiga kai. Wato bata hakura ba kenan, dan ya zata tunda yanzu sabuwa ce za ta ɗauka da murna. Sai yanzu ma ya gane ainihin dalilin da ya sa ta ki ɗaukan waccan wayar ma. Wato ba fushin ya bata kwance take yi ba, fushin ya fara canjawa sau da take. Ya jijjiga kai kawai, nan ya wuce ya ci gaba da hidimarsa a ɗakin ba tare da ya ɗauki wayar ba. Sai bayan la'asar da bata ga ya fito tafiya masallaci ba, sannan ta bi shi ɗakin ta gani ko lafiya, domin inda yana gidan to baya sallah a gida sai a masallaci. Tana shiga ɗakin ta same shi zauna kan gado yana mutsutsuke ido, alamun yanzu ya tashi daga bacci. Bayan ya amsa sallamar ta, ta ce bacci ne ya ɗauke ka ashe, shi yasa ban ji ka tafi masallaci sallar la'asar ba. Ya ce wallahi kuwa sai yanzu na farka. Ta juya za ta fito, ya ce Rabi. Ta juyo tare da amsa, ya nuna wayar da ta bari a kasa, ya ce kin bar wayar taki a nan ko ba kya so ne? Ta dubu wayar da ke ajiye a ƙasa, ta kai hannu ta ɗauka tana faɗin lamantawa ne fa. Ta ƙarasa ta ajiye wayar akan durowa gefen gado. Ta ce na ɗauka idan na zauna. Ta fice daga ɗakin kafin ya ƙara cewa komai. Sai da wayar nan ta fi sati yana mita sannan ta ɗauke ta daga ɗakinsa. Ya yi zaton zai ganta a hannunta amma bai gani ba har ya haƙura. Ya so ya yi magana amma sai ya shiru saboda baya son wannan halin na Rabi. Shi ma ya san tana da sauƙin kai amma bai taɓa sanin haka take da zuciya ba sai yanzu. Waje ta nema a ɗakinta ta ɓoye wayar. Bata jin za ta iya amfani da wannan wayar saboda sai da ya raina mata hankali sannan ya bata. Kafin ƙarshen sati Anti Baraka ta buguwa ta ce Baba Karami ya samu aiki a hukumar Federal Inland Revenue da ke Abuja. Na haka a ranar Litinin ya shirya ya tafi Abuja. Ta ba su adireshin inda zai samu abban su Ummi ya karɓi ofa ɗin. Ranar kwana suka yi suna murna, shi kan abban nasu ya ji daɗi mara misaltuwa. Sai da ya kira abban Ummi ɗin a waya ya mishi godiya. Ita ma Barakan ya kira ta. Baba Karami yana ta shirin tafiya Abuja suka samu labarin Babba Hassan ba lafiya. Don haka Abba ya ce Rabi su shirya ita da Sauda, Baba Karami ya kai su don su dubo Babba Hassan. Hakan kuwa aka yi, da safe suka shirya dan sai sun je sun dawo sannan abban zai wuce kasuwa. Da suka shiga gida, a tsakar gida suka samu Babba Hassan yana zaune yana shan shayi. Babu Yalwa kuma tana gefen shi tana yi mishi hira. Nan da nan ta tayi ta musu maraba. Suka zauna a kan tabarma suna yi wa babban sannu. Yayin da Baba Yalwa ta shiga kicin ta kawo musu ruwa. Kafin ta kawo abban ya yi wa Babba albishir ɗin aikin da Baba Karami ya samu. Nan ta ajiye ruwan ta dubi Baba Karami ta ce mai gida ba ce fa ne. Yanzu kuma haka zaka sha min ruwa? Kafin ya ce wani abun babban ya bata amsa. To ki sha kuruminki, ce fa nan ki ya kusa ya fara zuwa tun daga Abuja. Ta ce kai masha Allah, shiryawa kawai zan yi mu tafi Abuja na dinga karɓa daga can ba sai an kawo min nan ba. Nan babba ya bata labarin samun aikin baban. Kai masha Allah, Allah ya sa albarka mai gidana. Daidai na aka shigo cikin gidan da sallama, ko ba ce ba sun san sa'a ce domin muryarta ba ta buya. Tafa take da ƙaramin yaronta Mahmud mai shekara 4. Nan ta sake shi ya kama wasa da Nawara. Bayan ta gaida babban ta juya wajen Surabi ta gaishe su ba yabo ba fallasa. Ta dubi Baba Karami ta ce baba ya Abujan ko har da kai a waɗanda suka gama bautar ƙasar wannan watan. Kafin ya bata amsa Baba Yalwa ta bata ya gama, yanzu aiki ya samu a can Abujan kusa da shugaban ƙasa, shi yasa kika jiyo kara ɗina. Nan da nan ta washe baki, a lalle son barka, Allah ya sanya albarka. Suka amsa da amin. Jimawa kaɗan suka yi sallama da mutanen gidan suka tafi. Tun kafin wannan semester ɗin ta yi nisa ta fara laulayi ga kuma rainon Nawara. Haka dai take lallaba tana zuwa makaranta. Ta faɗa masa ya tambayi Rabi ta dinga bar masa Nawara da mai renanta. Ta je ta dawo, amma san Rabi ta ki yarda. Shi kuma baya son ya jazancen ta fara yi masa mitar yanda ya tauye ta ta hanyar rana ta karatu, domin ya san duk abubuwan da take faɗa gaskiya ne. Na haka bai wani jazancen ba ya bari, ya ce mata kawai ta dinga tafiya da ita, idan kuma ba haka ba to ta kura da karatun.
Dole ta daure suka ci gaba da tafiya hakan. Dan ta kula dama yake nema ya hana ta karatun. Sai daga baya ta yi dabara sai ta kai Nawara gidansu. Jamilar ta zauna a can tare da Jamilan. Nan ma da ƙyar ya amince saboda shi baya son a dinga kai mishi yaro makota. Ranar da suka gama jaraba, ranar ta haihu, ta haifi 'yarta mace. A ranar Abba ya raɗa mata suna Fatima, sunan mahaifiyar shi. Duk wanda aka faɗa wa haihuwar tare da sunan ake faɗa sai ya ce an sami innanmu. Nan da nan wanshi suka ɗauka da murna, kowa sai son barka dan sun ji daɗin sunan. Tun haihuwar Nawara suka sare, amma sai aka saka mata Rukayya, wato mahaifiyar Sauda. Sai da kuwa suka yi mita tun ana gobe suna dangi suka fara cika gidan. Wasu a wajen Rabi, yayin da mafi yawan su suke wajen Sauda. Ranar suna kuwa kafin azara gidan ya kuma cika. Can da yamma bayan mutane sun fara watsewa ta jiyo muryarsa a falanta tana hira da mutane. Mamaki ne ya cika ta, don haka ta taso ta fito daga ɗakin don ta ga me yake faruwa, domin ta san ko ƙofar wajen ta sa'an ba ta kalla idan ta zo gidan. Ta zo wucewa ta ga Inna Hajara wadda gwaggon so Abba ce. Yana zaune akan kafet ta miƙe, tana zaune akan kafet ta miƙe kafa ta tsuguna a gabanta ta ce sannu da huta inna. Yawwa ya taya hidima. Kafin ta amsa Sa'a ta tafi, yawwa dama ke nake jira. Ta taso daga inda take ta dawo kusa da inna sannan ta ci gaba. Inna kin san momi ba ta kula ni, kuma bayan babba ya ce mu yi haƙuri komai ya wuce. Sai da inda ta dafa ni Rabi sannan ta ce ai ko ya kamata ku dinga haƙuri da juna yata. Rayuwar nan ba ta da tabbas, kada ku rasa zumuncin ku ko ku rusa shi, kin ji? Ta ce ni ba ta yi min komai ba fa inna, komai ya wuce wallahi, Allah ya yafe mana gabaki ɗaya. Nan suka zauna, inna tana yi musu nasiya ana mayar da zance. Sai da aka gama taron kowa ya tafi ya sa, sannan Rabi ta samu nutsuwa. A yanda ta san sa'an ta san tabbas wata fitinar take son tayarwa. Ta yi wannan borin kunyar a cikin mutane saboda ta kafa hujja, amma ga sun tafi bata ji komai ya faru ba. Tun tana saka ido ta ga ta inda fitina za ta bullo har ma ta gaji ta watsar. Sammako ta yi don haka ƙarfe 8 na safe a ƙofar gidan ta mata, sai da ta tambayi Bala mai gadi idan inda Alhajin yake, sannan ta karasa ta wuce cikin gidan. A zaune yake a dining table yana shan shayi, yayin da Rabi take zaune a kujerar da take kallon tasa. Tana shafa mishi butter a biredi. Yana ci suna hira. Sai da gabanta ya faɗi da ta jiyo muryarsa, a dama kuma ta san lalle wannan sulhun da sa'an ta nema akwai sauran bayani. Ƙarasowa ta ciki tare da sallama. Rabin ta amsa mata, ya dube ta ce lafiya dai ko sa'a na ganki da sassafe? Lafiya kalau yaya. Bayan sun gama gaisawa ya nuna mata kujerar da ke gefen shi ya ce bismillah, zo ki zauna ki ci abinci. Ta ƙaraso ta zauna, Rabi ta tashi ta ɗaukan mata kofin shayi daga kicin ta hada da plus da kayan shayin da ke kan tebur ɗin ta tura mata ta ce bismillah. Ta karɓa ta haɗa shayin tana faɗin shayin ma kawai zan sha domin na riga na ci abinci. Suka ɗan yi jim. Rabi ta karya shirin ta ce ina Muhammad ɗin kika taho ke kaɗai? Yana gida, da yake ita Zulaiha ba su fara karatun ba tana gida sai na bar mata shi. Allah sarki. Zulaiha yarinyar ta ce ta biyu, Fatima ta fara haifa wadda suke kira Inna Karama, sai Zulaiha. Ragowar kannan Zulaiha su uku duka maza ne. Ita Inna Karama tana gama sakandare aka yi mata aure. Ita kuma Zulaiha bana ta gama sakandare. Sai da ta kula ya kusa gama cin abincin sannan ta dube ta ce yaya, dama wata alfarma na zo nema wajenka. Ta karasa tana kallon Rabin ta ce har da ke ma, to Allah ya ba mu iko. Ya ba ta amsa yana yi yana kallon idan Rabin. Dukkaninsu suka mayar da hankalinsu kanta. Ya dama Zulaiha ce ta samu gurbin karatu a nan jami'ar Bayero. To na samu mahaifinsu ya yarda har ma ya biya kuɗin registration. Amma da yake muna da nisa sosai zuwan zai yi mata wahala, gashi da na tambaya sai aka ce min lalacewar da ake yi a hostel ta yi yawa. Shine na ce na Allah ku yi min alfarma ta zauna a nan wajen ku, in ya so duk lokacin da aka yi hutu sai ta dawo gida. Cikin fara'a sai amsa, ito ai wannan ba zai zama matsala ba. Dama Sauda ba ta son zama ita kaɗai, kin ga shikenan sai ta zauna a wajenta. Rabu ta ce iya babu komai, Allah ya ba da sa'a. Sa'a ta ce amin, ta mayar da hankalinta wajen abin ta ce amma yaya sai na ga kamar gara ta zauna nan wajen momi. Duka duka da nawa Saudan ta girme ta. Yaro da yaro ai sai a ji a samu matsala, ka san dai yan yau.
Gara nan ko ba komai mami za ta tsawatar mata tunda ita mace ce sai da kulawa. Tana yi tana kallon Rabin. Ya dubi Rabin ya ce wannan ai ba zai zama matsala ba ko? Ai yi wa kai ne kuma ma balle ita da take ya mace. Rabi ta ce haka ne, Allah ya ba da sa'a. Ta kalli sa'an ta ce ai duk gida ne, babu wata damuwa. Ya miƙe zai tashi, ita ma ta miƙe tana faɗin bari na yi sauri na gaida Umman Nawara. Sai ka rage min hanya don sauri nake na koma. Ya ce to ba laifi. Ya shige ɗakin shi, ita kuma sa'an ta tsaya ta ƙara yi wa momi godiya sannan ta fice. Ta ɗan tsaya nan tana mamaki, to me hakan yake nufi? Sa'a za ta kawo riƙon ‘yarta har da ma wani zaɓa nan take son ta zauna? Lallai akwai matsala babba. Dan ta hango ƙura. Ta daga hannu ta ce Allah kai ne Allah, Allah ka shiga tsakanina da fitinar matar nan. Ba zan iya ba, Allah kai zaka iya mun, ka kare ni. Ka kare mun kuma yarana. Ta kwashe kayan abincin sannan ta bi shi ɗakin. Ta so ta mishi maganar kawo Zulaiha, amma sai ta ga kamar shi a wajensa an gama magana. Ta san lalle idan ta magana to ko gaba idan aka samu matsala zai ce daga wajenta ne. Na haka ta bar maganar. Ita kanta Sauda da ta ji labarin dawowar Zulaiha a gidan, ta so a ce wajenta za ta zauna, ko babu komai ta samu mai mata aiki da renon Nawara da Ummi, amma kuma sai aka ce ba nan za ta zauna ba. Ko sati ba a yi ba da maganar sai ga Zulaiha da kayanta a akwati, uwar ta rakota. Bayan sun gaisa a tsatsaye ta juya ta koma gida. Ɗakin baƙi ta sauke ta inda aka ce za a saka amarya. Bata so zamanta a wannan ɗakin ba saboda yana kusa da ɗakin yaranta, amma shi kaɗai ne ɗakin baƙi. Ita kuwa akan ta haɗa ɗaki da ita, ta gwammace ta zauna a nan kafin a je ga ganin abin da zai faru. Daidai ta bi su, kowa ta ja mishi kunne akan Zulaiha, kowa ta yi mishi nasiha daidai da tunaninsa, kuma kowa ya fahimce ta. Har Auta ma sai da ta ja mishi kunne akan kar ya sake ta ji wata hayaniya tsakaninsu da Zulaiha, domin shi ko lokacin da ta dawo ma cewa yi BBC kawai anti Sa'a ta turo. Ba su fuskanci wata matsala da ita ba sai rawar kai kaɗan. Duk yanda ta so ta shigewa Rabi ba ta samu ƙofa ba. Ayyukan gida da take tunanin za ta taimaka da su kullum 'yan gidan suna yi, musamman Salim, Khalifa da Auta da yake su ne ƙanana. Duk yanda ta so su yi shiri da Salim ba ta samu ba, shine take ganin sa'anta, gashi kuma makaranta ɗaya suke, duk da department ɗin su daban ne. Wajen Sauda nan take samu ta ɗan sarara, don ko ba komai za ta kula ta. Ta sa ta raino ko girki su ne ayyukan da ba ta fiye bari mai aiki ta yi mata ba. Idan kuma tana son ta bugi cikin ta ma har hira take zama siga, kuma TV duk channel ɗin da akwai su sai inda ta ga dama take kalla. Da yake can a wajen Rabin tunda ta fara zama tana kallon tasoshin da Rabu ba ta so, sai ta sa Ahmad ya goge channel ɗin, ta daina ganin su kwata-kwata. Na haka yanzu ma ta daina kunna TV ɗin. Rabu da yaranta suna yawan zama hira a falo, musamman bayan sallar isha'i. Dan lokacin duk sun dawo banda baba ƙarami da yake Abuja, sai su zauna su ta hirar su wani lokacin har da ciye-ciye. Zulaiha ta so shiga cikin wannan zama a dinga yi da ita, amma abin bai yi ba. Idan ta fito sai ta ga duk sun cike wajen sun yi mata wani kwarjini. Sai dai kawai ta bige da shiga kicin ko ta wuce su ta tafi wajen Sauda. Tun tana gwada ma har ta gaji ta daina. Wani lokacin idan abban ya shigo ya tarar da su suna wannan hirar, yakan ce ina yar taki, sai ta ce tana ɗaki tana karatu. Wani lokacin kuma yana ganin ta a wajen Sauda, don haka wata ran ko bai ganta ba sai ya ɗauka tana can. Don haka da a ɗari-ɗari take da su, babu wanda ya mata wani abin da za ta nuna ta ce an yi mata. Kuma duk wani abu da zai sa ka ji ka zama ɗan gida ma bata same shi a wajensu ba. Karatu tuni yakan kama, kuma da yake Zulaiha tana da ƙoƙari bata samu wata matsala ba. Ta so dai su dinga tafiya makarantar tare da Salim, amma sun yi yarda, na haka kowa da kanshi yake tafiya. Tana so ta dinga kaiwa Sauda rahoton Raba, amma bata samu dama ba. Kwata-kwata bata ga abun rahoto ba. Haka ta hakura da abin da Sauda ta tambaye ta sai dai ta ce bata sani ba. A haka har semester ta kare suka gama jarabawa. Ranar da Zulaiha ta ce za ta tafi gida ya kama rana Alhamis, Sauta za su je makaranta. Na haka Abba ya ce ta bari sai rana Asabar babu makaranta. Sai Madi ya kai su ita da Salim, Khalifa da Auta don su je su yi zumunci. Haka kuwa aka yi, duk yanda suka so kada su je ba yanda suka iya. Ita ma momi bata ba su haɗin kai ba. Ta ce ni ba gidan sa'an na ce ku je ba, Bici ai ko ina ma dangin ku ne. Idan kuka kai ta gidansu to ku shiga gida gida ku gaisa. In ya so sai ku wuce gidan Inna Hajara ku huta a can, ku ci abinci sai ku taho.
Haka suka haƙura suka tafi. ₦3,000 ta kawo ta ba Amadu. Ta ce ku siyi abin tsaraba ku kai wa Inna Hajara. Ni ba da kuɗi, amma inda kuɗi a wajen ka ko buskin ne ku siya sai ku kai wa yaran su babba dan Allah. Yace insha Allah za a siya momi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.